Larura idan ƙasar gurin ta nuna in ba a yi haka ba kabarin zai dinga rubzawa ko zai dinga zagwanyewa ko kuma zai ma ɓace ma a neme shi, kamar gurin da yake da yashi da yawa, yadda daga an yi ruwa zai baje shi ko zai tafi da shi saboda yashi ne ƙasar gurin. To wannan dan an tara saboda kar ya ɓace a daina ganin alamar kabari, babu laifi. Ban gane ko kun gane ba. To wannan shine ƙa'ida, ana duba maslaha ne. Yasa ya ce addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, fa in tazaham adadul masalihi. Nan yashi ne, idan aka ɗaga kabari bai wuce shibiri ba, in aka lafta ruwan sama to zai zagon yadda kabarin gaba ɗaya ma a zuwa ana tunanin nan tilin ƙasa ne kan ko kabari ne, a kasa gane meye ne. Don an ɗaga kabarin dan wannan maslahar ba a yi laifi ba. Ina fata an fahimta. Saboda yanzu wani dalili ne ya jawo za a yi haka, ba wai don kawai ana so a nuna wannan kabarin kabarin wane ba ne ba. Ban gane ko kun fahimce ni ba. Don haka shi addini ana gina shi ne akan maslaha. Aw yaktuba alaihi, ko kuma rubuta sunan mai kabari, irin yadda za ka ga an samu daidai kayan an fulasce shi, an rubuta ranan kaza ga watan kaza, Alhaji wane wane kaza mai sai da tasa da fanteka ya rasu. Ina fata an fahimta. Wannan ba daidai ba ne. Abinda annabi ya ce kamar yadda muka ji shine ka ɗauko wata alama, misali dutse, ka zo ka sa a daidai kayin wannan mamacin, sannan ka yi tamin ka ƙirga, misali akwai bishiya daidai gurin, sai ka ƙirga daga jikin bishiyar zuwa kan kabarin ɗan uwanka kaburbura guda nawa ne, in 10 ne, in 20 ne, to sai ka riƙe wannan ko ka rubuta ka ajiye. Duk ranar da ka zo sai ka kallo ina bishiyar nan take, ga ta can, sai ka je gurin, daga can sai ka kirgo ɗaya, biyu, kaza kaza, sai ka zo ka ce to wannan ne kabarin ɗan uwana. Ina fata an gane. Duk wannan wanda zai sa duk wani alama da za ka yi don ka gane wannan kabarin ɗan uwanka ne, babu laifi, amma banda rubutu, banda gini, banda kewayewa, ina fata an fahimta, banda zane da ado. Kun fahimci magana? Ka ɗauko dutse ka kafa, ko ka nemi wani itacen da ba zai faɗi ba, ka soka a daidai kayin ya kama, ka riƙe kalar itacen, to wannan babu laifi. Kai, in kana da wayar kama ɗauki hoton itacen daidai kan gurin, sai kai taras, sai ka ɗauka, sai ka ajiye. Duk ranar da ka shigo makabarta kana so ka ga ina ne kabarin, sai ka zo ka ga itatuwan sun bambanta, ko wani ma ya zo ya kafa nasa, wani ma ya zo ya kasa gane wanne ne itacen da ka kafa a daidai kayin naka, sai ka ɗauko wayarka sai ka duba hoton, kana gani ka ce eh to wannan ne, sai ka zo ka tsaya kai mara addu'o'i. Dama babbar buƙatar shine a tsaya a yi masa menene? Addu'a. To a ƙarƙashin wannan kuma, idan misali baka iya ganewa ba, tsaya kawai ko ina ne kai masa addu'o'i gaba ɗaya, dan uwanka zai samu addu'ar ko ba zai samu ba? Zai samu. Ba buƙatar dole sai ka gane ina kabarin yake. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Sai ka tsaya tunda baka gane ba sai kai addu'o'i, Allah ka ji kan wani, ka ji kan wance, ka ji kan wane na, ka ji kan babana wane, ka ji kan matata wance, ka ji kan wane. Sannan kai addu'a wa sauran al'ummar musulmi, sai ka kama hanya ka fita. Makabarta ba gurin zama ba ne. Ina fata an fahimci magana. Annabi ya wuce wasu kaburbura guda biyu, ya ce innahuma la yu'azzaba, ana yi musu azaba, wa ma yu'azzabani fi kabirin. Annabi ya ce ba wani babban abu fa suka yi aka yi musu azaba ba. Amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl ko la yastanzihu min al-bawl. Ɗaya daga cikin su idan zai fitsari baya sitirta kansa, ko kuma baya bari fitsarinsa ya tsantsame gaba ɗaya sai ya tashi, sauran sai ya jike mar wando. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin ruwa ya ce istanzihu min al-bawl, ku dinga bari fitsarinku na tsantsamewa kaf gaba ɗaya sannan ku tashi. Sai ya ce fa inna ammata azabal qabri min, domin mafi yawancin azabar kabari daga nan take zuwa. Wannan fitsari da baka bari yana tsantsamewa, to azabar Allah ne, in ji Annabi Muhammad. An gane? So a ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce Annabi ya ce wannan ɗayan biyun ne, ko dai baya ɗayan baya bari fitsari ya tsantsame sai ya tashi, ko kuma in zai fitsari kawai sai ya dubi wani guri da jama'a sai ya kwaye wandon shi.
Ɗayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kana yamshi bin namimati, ya kasance yana tafiya da annamimanci, yana haɗa mutane rigima, bai da aiki sai ya ɗau gulmar wancan ya kai wa wancan, ya zagi wancan kuma ya je ya gaya wa ne. Yasa na ga wani yayi wata magana a social media wanda ta burge ni, ya ce kar ka yadda wani yana zuwa yana kawo maka gulmar wani yana zagin sa a gabanka. Na rantse da Allah ka sani kai ma zai ɗauki naka ya kai wa wani kuma ya zage ka a gaban wancan. Kuma haka ne, mafi yawancin masu zuwa su zagi wani a gabanka, wallahi tallahi suna zagin ka a gaban wasu kai din ma. Haka in ya zo ka wartake shi, sai tashi ka bani guri, ni ba wannan ce ta kawo ni garin nan ba, ba kuma ita na zo na zauna a nan dan yi ba. Idan laifi ne wannan yayi, me yasa ba za ka je ka same ni kai mar nasiha ba? Sai ka zo nan guri na kana faɗa mu, me zan maka a nan idan ka faɗa mu? Lokacin da kake faɗa min shi me wannan fa'ida ya samu daga faɗa min da kake? Ina fata an gane. Ko kuma ya kira shi a gaban sa ya ce maimaita abin da ka faɗa. Kaga daga nan matsala ta faru. Allah ya shirye da mu. Dan haka da gina kabari, da zama kan kabari, da zagaye kabari, da gini a kansa, da kuma tsara masa tudu, da rubutu a kansa, dukka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya hana. Abu na gaba, as-salatu ilaiha, yin sallah ana kallon kabarin. Bi qawlihi la tusallu ila al-qubur, saboda Annabi ya ce kar ku yi sallah kuna kallon makabarta ko kaburbura. An gane? Da wannan ne malamai suka haramta binne kabari a cikin gida. Saboda idan ka binne kabari a cikin gida, wata ran sai an yi sallah ana fuskantar saitin inda kabarin yake. Ina fata an fahimta. Wani zai ce to ai akramaka Allahu, duk yanda aka yi mu ma inda muke ai in ma kilomita 100 ne akwai makabarta a gaban mu, to ina ruwana? Kai ma kuma ina ruwanka? Mubasharatan ake magana. Ma'ana ga ka ga makabartar ko ga ka ga kabarin, tsakaninka da shi ko kana kallonsa ko kana hango shi ko wani a makamancin haka. Amma ai santar yanzu inda muke kalla muke sallan nan, idan za a tafiya daga nan zuwa kilomita 50 za a sami inda kabari yake a saitin gurin ko ba za a samu ba? Za a samu, amma ba wannan ake magana ba. Don wani daga ka kawo masa irin wannan mentality zai kawo ma. Wa ya gaya maka wannan ake magana? Ana maganar mubasharatan, tsakaninka da hi bai wuce zuwa ginin nan ba ko zuwa ƙarshen masallacin nan ba, kuma tana iya yiwuwa ma kana hango shi ko kana hango ginin da yake ciki. Ban gane ko kun fahimta ba. Saboda haka Annabi ya hana ana sallah ana kallon makabarta ko ana kallon kabari kai tsaye mubasharatan. Annabi ya hana wannan, ba daidai ba ne. Da haka a daina biso a cikin gida. Shi kansa Annabi da aka binne shi a cikin gida, malamai suka ce khususiyya ce ta manzon Allah. Su dama annabawa, in ji manzon Allah, akwai abubuwa guda uku da Allah yake musu kafin su rasu. Abu na farko shine Allah baya ɗaukar ransu sai sun yarda. Inda Annabi mala'ika zai zo ya ce yau to ɗinka ya ƙare, in ya ce ka je ka ce a ƙara awa Allah ya ƙara min shekara 10, za a ce an ƙara maka. Su an ba su wannan zaɓi. To inda waya aka ba wa zaɓi da ba zai mutu ba kuwa. Billahi allazi da su wani aka ba wannan zaɓin da baya mai mutuwa. Kullum aka zo za a ce a ƙara min shekara kaza. Wallahi ko ni ne jama'a aka ba wannan damar, ni ma an dinga ƙara min kenan. Kar ku ɗauka iyaku ne, ni ma in aka ban zaɓi wallahi an dinga ƙara min kenan. Allah Allah kuwa a kurin. To inda garantin zan tafi can, to wannan wani abu ne daban. Ai ba garantin ne shi yasa ba za ka zo ka tafi ba. Za ka yi ta ƙara shiri ne. Ai a ƙara min shekarun in ƙara shiri ne ai ko. Amma an ce garanti aljanna za ka tafi, in ce wallahi mu tafi. Eh Malam Yushau kace me? Madalla. Khairukum man tsala umruhu wa hasana amalu. Annabi ya ce mafi alherin ku wanda shekarunsa suka yi yawa kuma ayyukansa suka yi kyau. To kaga sai a ƙara mu dan ƙara aiki. Allah shirye da mu. Sannan abu na takwas, as-salatu indaha walau biduni istiqbalin. Kai sallah a cikin kabari ko da baka fuskance shi kai tsaye ba. Can ka yi sallar kana kallon kabarin amma yana nesa. Ina fata an gane. Nan kuma a jikin kabarin kake, to ko da baka fuskanci inda kabarin yake ba, a jikin kabarin ma haramun ne. Kaga kenan ba za ka yi sallah a cikin makabarta ba ko da kuwa baka kallon wani kabari. Ina fata kun gane.
Saboda gefen ka duk menene? Kaburbura ne. Kun gane magana da kyau ko? To don haka ko da baka fuskantar kabarin, yin sallah a kusa da kabarin bai tabbata ba a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-ardu kullaha masjidun illa al-maqbarata wal hammam. Daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-ardu kullaha masjidun, gaba ɗaya ƙasa masallaci ne, illa al-maqbarata wal hammam, sai dai banda makabarta da banɗaki. Wannan hadisin asalinsa bai inganta ba, amma ma'anarsa ta tabbata. Ina fata an fahimta. Akwai hadisai da suka zo suka nuna Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an mun wasu ni'imomi da wasu albarkatai da yawa wanda ba a yi wa annabawa ba. A wata ruwa ya ce fuddiltu alal anbiya'i bi khamsin, an fifita na akan annabawa da abubuwa guda biyar wanda ba a yi wa sauran annabawan ba. Daga ciki ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Daga cikin abin da Allah ya bani, ya bani ƙasa ta zamanto masallaci kuma guri mai tsarki. Ina fata an fahimta. To amma dan Allah, duk da tsarkin ƙasa da annabi ya ce an bashi, cikin ban ɗaki guri ne mai tsarki da za a yi sallah? Ba guri ne mai tsarki da za a yi sallah ba, najasa ce a gurin, fitsari ne a gurin, ba za a yi sallah a ciki ba. Makabarta ta tabbata ba a sallah a ciki ko ba ta tabbata ba? Ta tabbata. To ko da hadisin shi a karan kansa bai inganta ba, ma'anarsa ta inganta ko bata inganta ba? Ta inganta. Wasu malamai ma sun inganta hadisin, shi yasa ma shi malam ya kawo shi. Me yasa suka inganta? Saboda sun fahimci ma'anarsa ta inganta a wasu hadisai daban. Ina fata an gane. To dama daga cikin yadda ake gane hadisi bai inganta ba, sai a samu ya saba wani abu da ya zo da shi daga cikin hadisai da suka inganta, shi kuma ya zo ya akasa wannan abu, ya nuna abun ba haka yake ba. To kaga wannan hanya ce da ake nuna hadisi bai inganta ba. Daga cikin kuma yadda ake inganta hadisi shine a same shi ya zo da ma'ana ta irin wasu hadisai makamantansa, kuma su ɗin sun inganta, to shi ana iya inganta su saboda shi, ana iya inganta shi saboda su, sai ya zamanto ko hasanun li ghairihi ko sahihun li ghairihi. Wato hadisi ne ya inganta saboda akwai wani mai irin ma'anarsa. Ina fata kun fahimta. Ko kuma hasan ne saboda wani yana da irin ma'anarsa kuma ya inganta, shi kuma ya zo da ma'ana irin wancan, don haka saboda wancan shi ma an inganta shi. Ban gane ko kun gane ba. Amma in ka ɗauki hadisin a karan kansa, malamai suna da maganganu da yawa a kayinsa. To amma kaga makabarta mun sani ba a sallah, annabi ya hana. Sannan ban ɗaki wannan kan koda ba a ce maka an hana ba, mun san ban ɗaki ba guri ne da ake yin me ba, ake yin ibada ba. Ina fata an fahimci magana. To akwai ruwaya da ta zo cewa hatta cikin raƙuma ma ba a sallah. To magana mafi inganci, cikin dabobi kaf ana iya yin sallah a cikin dabobi, duk da kashinsu da fitsarinsu da yake gurin. Abin da ya sa hadisai suka zo kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa ta Imamu Maliku cewa ba a sallah a cikin raƙuma. Malamai suka ce annabi ya faɗi wannan ne saboda shi raƙumi yana da wata irin ɗabi'a na aljanu. In kana yawan zuwa kusa da shi zai iya cutar da kai. To sai annabi ya hana a dinga yin sallah a cikin raƙuma ba dan cikin raƙuma najasa ba ne ba. Kun gane magana? A'a, sai dan gudun cutarwar da raƙumi zai iya yi wa musulmi ko ɗan adam. Amma in dan maganar halacci ne ko tsarkin gurin, to shi ma cikinsa guri ne mai tsarki, domin duk abin da za a iya cin namansa, to da fitsarinsa da kashinsa halal ne. Ya kamata ku gane wannan, ma'ana ba najasa ba ne. Yanzu tunkiya, yanzu idan tunkiya ta yi gudawa sai ta taɓa rigarka, sai ka wanke? Ba wanda ya ce sai ka wanke. Ko ba ku gane ba? Yauwa, dan tunkiya ta yi fitsari sai taɓa wandonka, sai ka wanke kafin kai sallah? Ba wanda ya ce wannan. Saboda me? Asalin su naman su halal ne, dan haka da kashin su da fitsarin su ma menene? Ba najasa ba ne. Hadisi ya tabbata a cikin Muwaɗɗa ta Imam Maliku. Akwai ma abubuwan da cin naman su ba halal ba ne, amma takahin su da fitsarin su baya zama najasa, ko yawun su, misali ma yawu. Akwai hadisi a cikin Muwaɗɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gidan wata baiwar Allah, sai lokacin sallah ya he tahi zai yi alwala, sai zai samu wani guntun ruwa a he kyanwa ta saka baki a ciki. Zai yi alwala, sai mata ta ce, ya Rasulullahi, wannan kyanwa ta saka baki a ciki, bari a kawo maka ruwa ka yi alwala. Kaga ita ma a fahimtar ta ruwan da kyanwa ta sa baki ba a me ba a alwala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha laysat minan najasati, ai kyanwa ba najasa ba ne. Yace inna ma hiya minat tawafina alaikum, ita kyanwa tana daga cikin dabbobin da suke kaiwa da komowa a cikin ku. Kaga kenan duk dabbar da take kaiwa da komowa, matuƙar nassi bai zo ya nuna yawunta najasa ba ne, to bai zama najasa idan ya taba tufafinka ko fitsarinta ko kashinta. Ina fata an gane. Kyanwa tana ciki, kaza tana ciki, agwagwa tana ciki. Kaga agwagwa kama yawanci abincinta menene? Kwata ce ta kazanta. Amma tana daga cikin at-tawafina 'alan nas, wato dabbobin da suke kaiwa da komowa a cikin mutane. Dan haka dan ta taba ka ko wani abu, ba wanda zai ce kashinta ko abu na ɗinta najasa ne. Kuma an soya ma cinyewa muke yi ko? Ina ga kun dan taba mana abin nan ya ɗauki. Ko yana yi? To masha Allah. An gane? So saboda haka wannan yana daga ciki, ba wannan maganan muke ba, mun dan shigo da wannan ne a ciki saboda a ƙara samun bulgatu majalisin, wato wata ɗar fa'ida ta majalisi. Allah ya shirye da mu. Don haka dai almaqabara, makabarta ba a sallah a cikin munji, haka ban ɗaki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkanin ƙasa gaba ɗaya mai tsarki ce, ana iya yin sallah a ko ina ne, babu laifi. Kuma ko da a ce gurin najasa ta taɓa taɓa shi, to in dai a lokacin da za ka yi sallar baka ga ainun najasa ɗin ba, wato baka ga asalin najasar gata a gurin ba, ko ga alamarta ba, ko ga warinta, ko ga kalarta ba, to ba wanda ya hana ka kai sallah a gurin. Jama'a kun fahimci magana? Yanzu tunda an ce ƙasa gaba ɗaya najasa ne, yanzu ƙofar masallacin nan guri ne mai najasa ko mai tsarki? Mai tsarki ne. To amma za ka iya cewa tun da ƙofar masallacin ne yake wani abu nan najasa bai taɓa zuwa gurin ba? Baka da garantin wannan. Ta iya yiwa ya taɓa zuwa, amma yanzu in ka leƙa gurin za ka same shi? Ba za ka same shi ba. Babu alamunsa, ba yanayinsa, babu shakalinsa, ba warinsa, ba kalarsa. Da haka sai kai sallah a gurin tare da jin cewa guri ne mai menene? Mai tsarki. Abu na tara, bina'ul masajidi alaiha, gina masallaci a jikin kabari ko jikin makabarta baya halatta. Idan ka gina kabari a jikin makabarta ko a jikin kabari ka gina masallaci, to ko kayi sallah ba a buƙata, ko kayi sallah ba za a karɓa ba, domin sallar tana bayuwa ne zuwa ga wannan kabarin da yake jikin wannan masallacin. Yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi hanawa, ya ce kar ku gina masallaci akan kabari ko ku gina kabari a jikin masallaci. Yace domin waɗanda suka gabace ku daga cikin Yahudu da Nasara sun kasance suna binne mamacinsu a cikin a guraren ibadarsu. Kuma haka magana take ko ba haka ba ne? Haka ne. Ko yanzu ka je ka manyan cocunan nan zaka samu akwai kaburburan manya-manyan fada-fada ɗinsu a jikin wannan cocin ko a cikin wannan cocina. Ko kuma ka je guraren ibadar Yahudu, mafi yawancin guraren zaka samu akwai kaburburan fastocinsu da suka mutu sun binne su a gurin. Yawa ga hadisin ma a gaba ko? To Allah ya sa mu dace. An Aishata wa Abdullah bin Abbas qala lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama طفق يطرح خميسة له على وجهه فإذا تم بها كشفها عن وجهه فقال وهو كذلك لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا يحذر ما صنعوا. Daga Nana Aisha da Abdullahi dan Abbas, Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi, suka ce a ƙala suka ce lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da magagin mutuwa ya sauko wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, afiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, Annabi sai dinga kawar da wato wata riga ko wani mayafi da yake lulluɓe akan fuskarsa, yana ainihin wato kawar da shi, alamun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gargarar barin duniya. Na fata an fahimci magana. Fa iza tamma biha kashafaha, lokacin da idan aka lulluɓe shi da ita ko aka saka masa aka lulluɓe shi, sai ya yaye ta ya kauda ita an wajihi ga barin fuskarsa. Ina fata an fahimta. Faqala wa huwa kadhalika, Annabi yana wannan hali a lulluba masa ya kawar da wannan ainihin wato tufafi a fuskarsa.
A jawo bargon a lulluɓe fuskarsa ya kawar da shi, yana nan a wannan yanayi. Sai ya ce la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, Allah ka la'anci yahudu da nasara. Ina fata an fahimci magana. Allah ka la'anci yahudu da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riki kaburburan annabawansu da manya-manyan fadaɗinsu a matsayin menene? A matsayin gurin ibada, gurin bauta. Wannan abin yana gocewa fa. A matsayin gurin ibada, gurin bauta. Don haka annabi ya ci gaba da la'antarsu, yana nuna munin aikin da suke yi. Ina fata an fahimta. Shine marawaici ya ce yuhadhdhiru ma sana'u, annabi yana wato tsoratar da sahabbai, tsoratar da matansa game da wannan mummunan aiki da Yahudu da Nasara suke, cewa kada ya kwanta ya rasu shi ma a zo a yi masa irin wannan. Na fata an fahimci magana. A mai da kabarinsa ya zamanto wannan security da kuka ga an sa a kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da askarawa da suke kaiwa da komowa a jikin kabarin manzon Allah, yana daga cikin cikatan addu'ar Annabi Muhammadu. Annabi ne ya roki Allah ya ce, ya Allah, zan kwanta in rasu, kar ka bar kabarina ya zama gurin bautar wasu kartin banza da shehunai da wasu muridai su dinga zuwa suna bauta mun a matsayin ni ne mahalicinsu, ni ne ubangijinsu. Allah kar ka bari wannan abin ya faru. Kuma Allah ya cika addu'ar Annabi Muhammadu. Har yanzu ba su samu damar irin abin da suke so su yi ba ta faru, kuma Allah ya karɓa, haka ba za ta faru ba. To duk ranar da kuka ga wani abu ya faru makamancin wannan, to kusa a ranku kiyama ta tashi. Jama'a kun fahimci magana ta da kyau? Yawwa, kusa a ranku cewa kiyama ta tashi. Yasa wata rana biyu daga cikin matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda sun yi hijira zuwa garin Habasha. To a hanya da kuma garin Habasha da ke lokacin gari ne na kafirai, wa ha'ula'i waɗannan mutane, Allah ya la'anci waɗannan mutanen. Ha'ula'i ashrarul khalqi inda Allah yawmal qiyama. Waɗannan mutane su ne ashararan mutane a ranar tashin alkiyama. Idza mata minhum rajulun salihun banau ala qabrihi masjidan. Daga cikin sharrunsu da masifarsu, Annabi Muhammadu ya ce wa matansa idan wani mutumin kirki ya mutu a cikinsu sai su dinga gina kabari akan me? Akan abu na masallaci akan kabarin shi. Da haka kan na sake ji kuna hira wata coci wai ta burge ku, kun ga tana ta yi kyau, kan na sake jin wannan. Annabi ya yi tsawa ya faɗakar sosai. Amma yau sai ka ga wani babban mutum an gayyace shi ce wai ɗaurin aure, ya je ya cire hula ya yi takin bau, ko ba haka ba ne? A jikin menene wannan abun nasu na coci. Har ma ka ji wani gwamna ya fito yana hallelujah, ko ba haka ba ne? Wai shi wai dan ya nuna shi wai na kowa ne. Sayyidina Umar, ka je ka karanta Adabuz Zifaf fi Sunnatul Mutahhara na Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Wani shugaban fastoci na lokacinsa, lokacin Sayyidina Umar yana khalifa, wannan shugaban fastocin ya rubuta wa Sayyidina Umar wasiƙa, ya ce ina roƙonka kaman arziki don Allah ka zo coci na litakrumani, dan ka girmama ni, a ce ni ma shugaban musulmi ya ziyarci cikin coci na, ya zo ya taya mu murna. Sayyidina Umar sai rubuta masa wasiƙa ya ce inna la nadkhulu khana'isakum, mu musulmi ba ma shiga coci. Wai an gayyace mu biki, an gayyace mu addu'ar sati, an gayyace mu addu'ar shekara, an gayyace mu Christmas, ya ce mu ba ma yi, ba ma shiga. Sai ce min ajali suwarin latifi ha, saboda hotunan Jesus da kuka mammanna, wa tubul, da kuma kada ganguna da kuke yi kuna ambaton sunan wani Allah. Ina fata an fahimta. Yace da haka ka nemi wani ya je maka, amma ni ban da ni. Ka ji Umar masu gaskiya. Yace ba zai je ba, kuma ya faɗi dalili. To in kai gwamnan arziki ne, to ka ji irin gwamnonin da irin su Umar ba sa zuwa coci. Ban gane ko kun fahimta ba. Ba daidai ba ne. Muna zubar da mutuncin addinin mu, muna zubar da kimar musuluncin mu, muna zuwa cikin su muna abubuwan da bai kamata ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana yana mai tsoratar da sahabbai da matansa cewa wannan abu mummunan abu ne. Wa na Aisha ta qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maradihi alladhi lam yaqum minhu la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid qalat Falawla dhaka ubriza qabruhu ghayra annahu khashiya an yuttakhadha masjida. Ka gani ko? Daga Nana Aisha, Allah ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdaus, take cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi maradihi alladhi lam yakun minhu, a rahin lafiyar da daga shi bai sake tashi ba, yana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ka tsine wa yahudu da nasara. Jama'a, kullum buɗar bakin Annabi tsine wa yahudu da nasara yake, saboda babu waɗanda suka gurɓata addinin Allah, suka ragargaza musulunci. Duk abin da kake gani yau musulmanmu suna aikatawa, da matasanmu da 'yan matanmu, da hawa TikTok da hawa kaza, kaga yarinya musulma tana ba da nambar waya, tana cewa wanda yake buƙatar ta ya kira ta a wannan nambar waya. Kaga yarinya musulma tana cewa in kana son yin magana da ita, shiga comment section, zaka ga blue ɗin rubutu, danna, zai kai ka zuwa ga kaza, za ku yi kaza da ita. Kaga ƴaƴan musulmi suna comedy na iskanci, namiji yana rungumar mace, mace tana rungumarsa, wai a hakan suna yi ne wai abin dariya. Duk waɗannan taɓargaza da kake gani al'ummar mu tana aikatawa, na rantse da Allah, sakamakon yaɗa yahudancin Yahudawa ne da kuma sakamakon yaɗa nasarancin nasara. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Su ne duk suka ɗauki nauyin wannan mummunan aiki. Al'ummar mu ta bi su, take kuma kwaikwayon su, take aiki da irin aikin su, take ɗabi'antuwa da irin ɗabi'unsu. Yasa motsi kaɗan sai Annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da nasara. Yasa Annabi a rawatarwa ya ce al'inuhunna fa innahunna mal'unatu, ku tsine musu albarka, dan ko ba ku tsine musu ba ma dama su tsinannu ne a gurin Allah. An gane maganar da kyau ko? Yahudu tuba babu, mugun ɗan adam a duniya. Da tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanul Yahuda, sai ya ce me? Wallazina ashraku. Allah ya ce zaka samu wanda suka fi kowa kiyayya da addinin Allah a duniyan nan, inji Allah, wanda suka fi nuna wa mumini kiyayya su ne Yahudu. Yanzu kuna gani suna ne sun haɗo rigima, suna ta ƙoƙari, sun gwada da Isra'ila da Iran, sun gagara samun nasara. Yanzu Trump ya shigo cikin faɗan, sun nemi su tada hatsaniya. Ko shakka babu, Iran ba ma goyon bayanta akan shi'anci da kafircin da take aikatawa. Amma ina so ku san cewa tare da haka kuma waɗannan mutanen fa ba sa bambanta tsakanin sunna da shi'a. In sun tashi kawai, ku musulmi ne, kun ce revolution na musulunci, eh to za su yaƙe ku. Ba ma goyon bayan shi'a ko misƙala zarratin, ba ruwanmu da su, ko su tuba su dawo addini ko kuma a gurinmu har yanzu arna ne. Amma babu yadda muka iya, tunda ana yaƙar su ne da sunan mu ake yaƙa, to dole kuma mu yi magana. Ban gane ko kun fahimta ba. Kawai ka buɗe ƙwaƙwalwarka ka fahimci maganar, ka fahimci maganar. To suna nan yanzu suna ta so sai sun cinna wutar fitina, sai sun farma Iran, amma abin ya gagara, an gagara ta ina za a bullo, sai kewaye kewaye ake yi, an gagara. To Yahudu kenan, ba sa son mutuwa. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malu. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka sami babu wanda yake son rayuwa a duniya irin ba Yahudi. In an kashe mutum ɗaya, da ka san mutum miliyan 1 aka kashe musu, haka suke ji. Ba sa so nasu ya tafi, amma su suna kai 'ya'yan mutane. Duk wannan baɗalar da iskanci da ake, da shegantaka da kashe-kashen mutane a duniya, da ta'addanci da zubar da jini da zinace-zinace da luwaɗi da maɗigo da yaɗa hotunan batsa da maganganun batsa, ka duba ka ga, wallahi ko ‘'ya'yan arna, ka je ka hau social media, Facebook ne, TikTok ne, da sauran waɗannan kafafe waɗanda ake yaɗa shegantaka, wallahi tallahi ina rantsuwa ma da Allah, ko ƴaƴan arna ba sa yaɗa fasadi da iskanci kamar da ƴaƴan musulmi suke yaɗawa. Mala Yakubu, haka ne ko ba haka ba ne? Ƴaƴan arna ba sa yaɗa fasadi da ɓarna da iskanci da tallan kai.
Kamar yadda ‘'ya'yanmu na musulmi suke yaɗawa, kuma duk wannan dakon abubuwan Yahudawa ne ya zo ya penetrating, ya shiga cikinmu, ya mai da mu lalatattu, ya mai da ‘'ya'yanmu lalatattu. To kun ji a nan ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ka tsine wa Yahudu da Nasara, ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin guraren ibada. Qalat, Nana Aisha tace falaula zaka, ba dan Annabi yayi wannan tsoratarwar ba, ba dan Annabi yayi wannan tofin alatsinan akan Yahudawa ba, kuma ya faɗi illar da ke cikin gina kabari a jikin abin nan masallaci ko gina masallaci a jikin kabari ba, la uburiza qabruhu, uburiza qabruhu, da an fito da kabarin sa ma jikin masallaci ana bauta masa, an bayyana shi ana bauta masa, ana yin abin da aka ga dama. Ina fata an fahimta. Ghaira annahu khashiya an yuttakhadha masjidan, sai dai an ji tsoron kada a yi a riƙe shi a matsayin menene, wato masallaci, gurin ibada, gurin bauta. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa Allah ya taimake mu. Shi yasa akwai wani Abdul Jabbar ya faɗi wannan magana, kuma na ji wani shehun ɗariƙa ma ya faɗa. Yace ya rantse da Allah, inda Allah ya danka kulawa da kabarin Annabi a hannunsu, to ba za a ba Annabi kabarin Annabi irin kariyar da yanzu Wahabiya wannan suke ba shi ba. Ya faɗa da bakinsa. Yace amma da ke Allah ya san mu, ya san halin mu. Shi yasa sai ya ƙi ya danka kula da kabarinsa a hannunmu. Waɗannan Wahabiya wanda muke ta zagi muna cewa ba sa son Annabi, to kuma su Allah ya ɗauki kulawa da kabarin Annabi ya danka a hannunsu. Ai fa hasbukum hadha tafawut, bambancin kadai ya isa ya ganar da yan bid'a bambancin tsakanin mu da su. Tambayar shine, wa Allah ya ɗauki kulawa da kabarin manzansa mafi girma, ya ɗauki kulawa da kabarinsa ya danka a hannunsu? Mu ɗin nan dai Wahabiya wannan da ba kwa so, mu Allah ya yi wannan hukunci. Kuma inda Allah ya ga dama da ba zai danka a hannunmu ba, haka ne ko ba haka ba? Sai danka a hannunku. Kuna ta ce mana ku fi mu san Annabi, ko ku kuke san Annabi amma mu ba ma san shi. Amma daga saman bakwai sai Allah ya hukunta cewa ku ɗin nan da aka ce ba kwa san Annabi, to na ba ku kula da kabarin Annabi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shine faqati adabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kai, Allah ya iya magana wallahi. Eh, ya ce faqati adabirul qaumil ladina zalamu, sai muka datse gadan bayan azzalumai, walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah. Wallahi Allah yana magana dole ka saurare shi wallahi. Allah ya shirye da mu. Saboda haka wannan shine jama'a, shine abin da yake faruwa. Dan haka ya ce ba dan haka ba da an bayyana kabarin Annabi, an fito da shi, shi ma ana bauta masa. Eh, ghaira annahu khashiya an yuttakhadha masjidan, sai dai an ji tsoron kar a riƙe shi ya zamanto wato gurin ibada, masallaci. Abu na 10, ittikhadhuha idan, riƙar kabari ko riƙar makabarta wani guri da ake wani idi. In aka ce eid, abin da ake maimaita shi duk sati ko duk bayan awanni ko duk wata ko duk kaza. Ina fata an fahimta. Wannan shi ne ake kira idi. Shi yasa ake cewa idin Juma'a. Ai Juma'a ba idi ba ne kamar yadda ake zuwa sallar idi ta karamar sallah ko babba. Amma me yasa ake ce mata idin Juma'a? Saboda duk sati ana maimaitawa. An gane maganar da kyau ko? Idul Adha, idin abin nan adha layya. Me yasa? Saboda duk shekara. Idul Fitr, idin karamar sallah ko? To haka idan ka riki makabarta ko wani guri irin wannan a matsayin wani abu da za ka sa duk sati ko wata ko wani a makamancin haka, to nan ma ka yi bid'a, Annabi bai ce ba. In za ka je ziyara kawai ka je ziyara. In za ka je kai addu'a ka je kai addu'a, amma ka riƙe abin cewa duk wata ko duk sati ko duk kaza, to wannan bid'a ne. Ina fata an fahimta. Tuqsadu fi awqatin muayyana, wanda ake nufata a je a wasu lokuta ayyanannu, wa mawasima ma'rufa, da wasu gurare wanda suke sanannu, walitta'abbudi indaha, kuma dan aje a bautawa Allah a jikin kaburburan, to duk wannan bai tabbata ba. Aw li ghairiha, ko kuma saboda wani abu daban, ba dan ma ibada din ba, kawai dai an riƙe abin a matsayin wani abu na tsari duk sati ko duk wata, Bai tabbata ba. Sai ce li hadisi Abi Hurairah ta qala, saboda hadisin Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tattakhidhu qabri idan wa la taj'alu buyutakum qubura wa haythu ma kuntum fasallu alayya fa inna salatakum tablughuni. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya hada mu da shi a aljannar Firdaus. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tattakhidhu qabri idan, kar ku riki kabari na idi. To a nan zan yi nasiha wa wanda suke zuwa umara, wanda zaka ji suna cewa sun tafi tawali, ko ba haka ba ne? Ni wannan kalmar tawali na rasa ina suka samu ta. Ita ba Hausa ba, ita ba Larabci ba. Wai sun tafi tawali. Me ya tawali? Ku kare mu ilimi, me ya tawali? To a ƙarƙashin wannan jan hankalin da zan yi, akwai wanda sun ɗauka duk shekara sai sun tafi umara, kuma babban buƙatarsu a zuwa umara shine ziyartar kabarin manzon Allah. Dan Allah jama'a, billahi alaikum ayyuhal uqala, mu gaya wa kanmu gaskiya kuma mu ji tsoron Allah. Yanzu da Allah duk wanda ya ɗauka duk shekara sai ya je umara, kuma babban makasudinsa sai ya je ya ziyarci kabarin annabi, dan Allah ya ɗauki wannan abin a matsayin idi ko bai ɗauka ba? Ya ɗauke shi idi, wanda kuma annabi ya hana. Annabi ya hana, la tattakhidhu qabri idan, kar ku riki kabari na Eid. Kuma mun fassara me ake nufi da Eid, shine ka sanya wa kanka cewa sai ka yi abu kaza duk ƙarshen wata, ko duk ƙarshen shekara, ko duk ƙarshen sati, ko duk ƙarshen wata. Shi yasa in kana so ka ƙaurace wa wannan tsoratarwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana kana iya zuwa umara har ka je ka dawo baka ziyarci kabarin manzon Allah ba, saboda kada wannan magana ta annabi ta tabbata akan ka. Ban gane ko kun gane ba. Na rantse da Allah, yana daga cikin abin da yasa aka dinga rikici da Malam Idris Abdul Aziz irin waɗannan maganganu. Maganganu ne na gaskiya na tauhidi, amma mutane ba sa so a faɗa. Yanzu wani zai ce dan me yasa zaka je a ce umara ba a ziyarci kabarin manzon Allah ba? A'a, mu ba mu ce kar a ziyarci kabarin annabi ba, amma muka ce kar a maida abin menene idi. Ya zama ka sawa kanka ka'ida, in ka je dole sai ka je. Kai jama'a, akwai fa waɗanda suke ganin in suka je umara ko aikin hajji ba su je suka ziyarci kabarin annabi ba, ko aikin hajji su ko umararsu ba ta yi ba. Kuma wallahi tallahi wannan magana ba daidai ba ce. Na an taro mat ko na san za a yi haka. Suna ganin aikin umarar ko aikin hajjin bai yi ba. Wa alaikum salam. Na eh, to kaji ko? Wannan yana daga cikin dalilin da yasa Saudiya ta fara sa ka'ida a watan Maulidi sai su riƙe biza, ko banan nan sanda suka riƙe biza suka hana, saboda akwai wanda sun ɗauka a watan Rabi'il Awwal ɗin nan sukan tafi musamman dan su je su yi maulidi. Umara ce, amma sun ɗauke ta a matsayin menene? Maulidi. Da haka sai su tafi kabarin annabi su je su yi wasu maganganu marasa daɗi. Da Saudiya ta gano, sai ta sakawa abin takunkumi, sai ta riƙe biza, saboda in ba an kiyaye ba sai su ƙara mai da abin ta wata hanya. To annabi ya hana wannan riƙensa idin, shine abin da ba daidai ba. Amma wata ran ka je ziyara, wata ran ka je ba ka je ba. Bari in faɗa muku muhimman abubuwa guda biyar waɗanda in mutum ya je umara ya kamata ya mai da hankali a kansu. Wasu daga cikinsu nassoshi sun zo ƙarara a kansu, ko ma in ce duka. Na farko dai, idan ka tafi umara, banda abin da suka zama wajibai a kanka, babban abin da zaka kula da shi shine samun jam'i a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zuwa ai sallar jam'i da kai a masallacin Annabi Muhammad, babu abin da ya kai wannan idan mutum ya tafi umara. Ina so ku gane wannan, ko aikin hajji. Saboda me? Annabi ya ce raka abin nan sallah guda ɗaya a masallaci na daidai take da sallah guda nawa a wani masallacin da ba shi ba? Eh, a'a, kar ku mun haka mana.
100 ko? Dubu, yawa 1000 ba? Raka'a 1000, ma'ana sallah ɗaya a masallacin Annabi daidai take da sallah 1000 a wani masallaci. Sallah a Ka'aba kuma daidai take da sallah dubu nawa? 100,000 a wani masallaci. To wannan shine abu na farko da ya kamata ka kula ka mai da hankali a kansa. Zuwa sallar jam'i. Zuwa sallar jam'i. Abu na biyu shine zuwa masallacin Quba kai sallar nafila. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk mutumin da ya alwala, man tatahhara min baitihi, wanda ya alwala daga masaukinsa ko hotel ɗinsa ko gidansa a Madina, ya tafi masallacin Quba yayi nafila raka'a biyu, Annabi Muhammadu ya ce daidai yake da wanda ya umara. Ya sa ma wasu malamai suke kiranta al'umratu fil umrati, umara a cikin umara. Ka tafi umara, kafin ka sauke umara kuma ka samu yin umara, shine sallar nafila a masallacin ina? Masallacin Quba. Wannan kaga nassi ya zo. Ina fata an fahimci magana. Abu na uku da ya kamata ka kula da shi shine ziyara kabarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba laifi ka je ka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta in an je ga abin ma da za a faɗa, ai sallama wa Abubakar, ai sallama wa Umar, shi ma ai masa sallama, ai masa salati, sai a wuce. To amma saboda waɗannan hadisan da Annabi ya faɗa, kar ka mai da abin idi. Akwai waɗanda duk asuba ta duniya in suka je umara sai sun je ziyara manzon Allah. Ba mu ce kar ku yi ba, amma wallahi muna tsorace muku kada abin ya zamanto abin da Annabi ke tsoratarwa. Ina fata an gane. Abu na huɗu shine ƙoƙari wajen zuwa ka ziyarci shahidan Uhud. Tunda ziyarar makabarta sunna ce, haka ne ko ba haka ba? Ka je ka ziyarci shahidan Uhud, kai musu addu'a ka wuce. Ba a addu'a a gurin, ba a addu'a a gurin, ka musu addu'a, su suke buƙatar addu'a. Abu na biyar shine ziyartar makabartar Baqiya, wanda akwai manya-manyan sahabbai a ciki, ciki har da Nana Aisha, Allah ya haɗa mu da ita a Jannatul Firdaus, da manyan sahabbai. To waɗannan abubuwan guda biyar su ake buƙata ka kula da shi. Kamar yadda muka faɗa, a cikin su akwai wanda Annabi ya tsawatar, ya tsoratar, akwai kuma waɗanda an sake za ka iya yin sa normal ba tare da wata matsala ba. Daga cikin wanda aka tsoratar shi ne yawan cewa sai an je an ziyarci kabarin Annabi, saboda Annabi bai so a riƙe kabarinsa wani guri na ibada. Kuna ga askarawa kullum suna faɗa da waɗannan Larabawan, suna korarsu a gurin, saboda mutum zai je ya tsaya yana ta wasu maganganu wanda kai kanka dole ka kore shi, domin ka san wannan maganganun da yake shirka yake, ba maganganu ne masu kyau ba. An gane maganar da kyau ko? To waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata a kula da su. To sannan in ka tafi aikin hajji kuma shi ma akwai abin da ake buƙata a kula da shi. Amma dai wannan su ne abin da ake so a kula da shi a Madina. Allah ya shirye da mu, ya ba mu iko, ya kuma ba mu ladan zuwa. Wa alaikum salam. Na Masjidul Istijaba ban kawo shi ba ne. Akwai Masjidul Istijaba, akwai Masjidul Qiblataini. Duk waɗannan malamai ma suna tsoratarwa ma akan zuwan su. Saboda Masjidul Istijaba wai wani masallaci ne wanda aka ce idan Annabi ya yi addu'a a gurin an karɓa, don haka sai ana zuwa ziyara. Annabi bai ce a ziyarci wannan gurin ba. Masjidul Qiblataini kuma masallaci ne wanda lokacin da aka saukar da qad nara taqallubu wajhika fis sama'i fa walli wajhaka shatr al masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ina fata an fahimci magana. Lokacin da Annabi ke kallon Baitul Maqdis, Yahudawa suna masa gori, suna cewa ai tunda kana kallon ɓangaren gurin ibadar mu kana sallah, to wata ran zaka dawo cikin mu. To wannan abin sai yana damun manzon Allah, baya jin daɗi. Saboda kullun Yahudu suna tamar gori cewa Baitul Maqdis yake kalla, Nasara suna masa gori. Ina fata an gane. To sai dinga ɗaga hannu yana addu'a yana cewa Allah madaukakin sarki ka canza min alƙibla. Sai Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika fis sama'i. Mun ga yadda ka ɗaga fuskar ka kake kallon sama kana ta roƙon mu mu canza ma alƙibla. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Za mu canja ma alƙibla da zaka samu nutsuwa da ita. Dan haka yanzu Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juyar da fuskar ka ka kalli daura da ɗakin harami. To tsabar yadda sahabbai suke murna da wannan ayar, wani ya biyo zai wuce, shi ya san jiya an saukar da ayar, annabi ya koma kallon ɗakin Ka'aba, su kuma waɗannan sahabban ba su san ayar ta sauka ba, don haka sai suna sallah da asuba suna kallon Baitul Maqdis har yanzu. To sai zo wucewa sai ya gansu, sai ya leko ta windo, ya ce ku ba ku da labari ne jiya da daddare an sauke wa annaba aya an ce ya dinga kallon ɗakin Ka'aba maimakon Baitul Maqdis? To tsabar su ma ba sa son Baitul Maqdis din saboda gorin ya musu yawa. Limamin bai jira sallah ta gaba ba, kawai sai ya juya sai ya kalli abin nan ɗakin Ka'aba, sai mamu ma suka juya gaba ɗaya. Kaga an fara sallar a wata alƙibla, an ƙare ta a wata alƙibla daban. Ina fata an fahimta. To wannan yasa ake kiran masallacin Masjidul Qiblatayn, masallacin da aka yi sallah ɗaya amma da alƙibla nawa? Biyu. To sai wasu suna zuwa ziyara gurin, waye ce kaje? Tarihi ne kawai ya faru na ya zai kawai yawon buɗe ido ne, amma ba wata ibada da aka ce ka je ka yi a wannan gurin. Ban gane ko kun fahimta ba. Shine dalili kawai. Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. Zuwan mutum na farko babu laifi dan yayi kai waɗannan guraren, amma kar ka je kai ibada. Ni na je Masjidul Qiblatain, ni da kaina na je, amma na je ne in ga masallacin saboda tarihi a matsayina na mai da'awa. Haka ne ko ba haka ba? A matsayina na mai da'awa, amma ko nafila raka ɗaya ban yi ba, saboda ba a yi, annabi bai ce a yi nafila a gurin ba. Guri ne tarihi ya karanta, kuma an killace gurin, masallacin yana nan, an ma ƙara gyara masallacin, an masa abubuwa, ga wannan alƙibla, ga wannan alƙibla, duk zaka gansu. To zuciya tana son kallon irin waɗannan abubuwan saboda suna da alaƙa da tarihi. To amma kuma a garin haka ne in mutum bai kiyaye ba sai kuma ya je ya zarbe da yin wata ibada da ba a sa iya yi ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Sai mutum ya je ya zarbe. Allah ya shirye da mu. Shine yake cewa a la tattakhidhu qabri idan, kar ku riki kabari na zama eid, wala taj'alu buyutakum quburan, kuma kar ku mai da dakunan ku zama makabarta. To wannan yana ɗaukar ma'ana hissi da ma'ana ma'anawi. Ina ma'anar ma'ana hissi da ma'anawi? Zai iya ɗaukar lalle kar a bai da ɗakuna su zama makabarta, shine a dinga tona cikin gida ko ɗaki ana binne menene? Kabari. Annabi ya hana. Zai kuma iya ɗaukar ma'anar da ta zama ma'anawi ne. Ina ne ba a sallar nafila jama'a? Makabarta. To in ka daina yi a gidanka, shi ma ka mai da hi tamkar menene? To wannan shine, kuma shine ma fassarar da malamai suka fi bawa hadisi. Amma zai iya ɗaukar waccar ma'anar, domin an ce kar ku mai da gidaddajinku makabarta. In kuka binne kabari 15 a ciki, kun mai da gurin makabarta ko ba ku mai da shi ba? An mai da shi makabarta. Kaga zai iya ɗaukar wannan ma'anar. Amma asalin ma'anarsa shine kar ku mai da gidaddajinku tamkar makabarta, ya zama ba kwa sallolin nafilfili a ciki. Yasa ita sallar nafila ba a yin ta a masallaci, a gida ya kamata a yi ta. In an zo masallaci sai a yi farilla. Mun karanta wannan babukan da baya a baya da mu da ku, ko mun kawo dalilai da hujjoji da yawa. Muka ce in ba ta kama ba, an fi so nafila a yi ta a gida, farilla kuma a yi ta a ina? A masallaci. Da muka zo gabar, in ba ku manta, an yi ta tambayoyi a nan, mun yi ta amsawa, amma dai ga waɗanda suke ɗalibai na gaskiya wanda kullum suna zuwa karatu, ba ƴan a sha ruwa tsuntsaye ba, burna koshi. Eh, su za su tuna mun yi haka, ko ba ku tuna ba? Yawwa, kun tuna ai ko? To Allah ya sa mu dace. To don haka zai ɗauki ma'ana guda biyu, kar ku mai da gidajen su zama makabarta, shine zama ba kwa sallah a ciki. Wa haythu ma kuntum fasallu alayya, annabi ya ce duk inda kuke ku yi min salati, fa inna salatakum tablughuni, domin salatin ku yana iso ni. Abu na 11, as-safaru ilaiha, yin tafiya musamman dan ka je ka ziyarci wani kabari. Mutum bari ya ce bari ya tafi Baitul Maqdis dan ya je ya ziyarci kabarin Annabi Isa. Farko tukunna, wa a tarihi wa ya gaya maka kabarin Annabi Isa yana Baitul Maqdis? Domin abu ne kusan shekara 2000 da wani abu. Wa ya kiyaye cewa a nan aka binne shi? Yanzu ko kaburbura za ka ji an ce nan kabarin Sayyidina Husaini ne, nan kabarin Sayyidina Hassan ne, nan kabarin Sayyidina Fatima, nan kabarin wane ne? Idan ka je ka bi tarihi tukunna, Kai, wato dai Allah ka tsare mana imanin mu wallahi. Ta ina waye iya kiyayewa shekara 2000 da wani abu aka kiyaye har ya iso wannan gurin cewa kabarin wane ne? Tun kafin zuwan Annabi Muhammadu fa jama'a, da shekara 1000 da wani abu. To kaga wasu gurare ne waɗanda wasu suka kewaye kawai suka ce nan ne kabarin wani. Wallahi wani lokacin wani gurin zaka samu ba asalin kabarin ba ne, bai da alaka ma da wannan mutum, amma sai a ce nan ne kabarin. Amma akwai abubuwan da tarihi ya kiyaye su wanda su ne na gaskiyar, kuma zaka samu su ne mafi karanci. Sauran abubuwan duka abubuwa ne waɗanda suke kawai wasu ne suke ta faɗin kaza. Saboda haka wannan shine, sai a kula da wannan. An gane maganar da kyau ko? To shine. Dan haka daga Abu Hurairah, an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid, al-masjid al-haram wa masjid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wal masjid al-aqsa. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu ar-rihalu, ba a daura kyankyandi, a daura guziri. Malamin sha'u kaji wata Hausa ko? Eh, daura kyankyandi. Na ga komanda ma zai san ma'anar yawwa, amma duk sauran sai a hankali. Wala ya kun kun jajji a baki na ko kun riƙe ruwayatan kenan anni. Malam Kabiru, ko ka san me kyankyan di? Yawwa. Dangwali, to ka dan yi ƙoƙari, na'am. Eh, sirata ya kaya a wuya ba, ƙwarai da gaske. Lalle malam ka san kyankyan di. Eh, ba dai Shehu ya ce ai kai ba na yau ba ne, babu laifi dan ka sani, amma su ƴan bana bakwai ɗin nan sai a hankali. Eh, kyankyan di wani abu ne da ake ɗaura, magabata suke ɗaura kaya a cikinsa. Yana nan kamar wando mai tazuge. Ana tusa kaya, yana ɗaukar kaya da yawa. Yanzu ba akwai wata jaka ba da take da baki haka da roba, wanda zaka ɗura kaya da yawa a ciki, sai ka rataya ta a wuyanka, kai tafiya da ita mai nisa. To kamar haka take amma irin ta da. To sai ake cewa kyankyan di. Mutum sai ya ɗaura kayansa, sai ga kaya mai yawa ya shiga cikinta, kuma sai ka ganta ya cakurkur da ita. Ba za ta yi ma nauyi ba, kuma ba za ta same ka a halin tafiya ba. To shine Annabi ya ce kada mutum ya ɗaura guziri, kawai bari muku Hausar da za ku gane. Kada mutum ya ɗaura guziri, ya tattali kayan sakawa da kayan kaza, ya ƙulla jaka, ya kama hanya ya ce ya tafi ziyara masallacin kaza. Ina fata an gane. Wannan shine Hausar da za ku fi ganewa ku. Yanzu ai an gane karatun ai ku. To Allah shirye da mu. To shine Annabi ya ce la tushaddu rihalu, ba a ɗaura kyankyan di, ma'ana ba a ɗaura guziri, a tattali kayan abinci da kayan sakawa da sabulun wanka da takalma da kaza, a zuba a jaka, a ɗora aka, a ce an tafi ziyara gurin wani ko wani masallaci, illa ila salasati masajid. Annabi ya ce sai dai masallatai guda nawa? Guda uku. Almasjidul haram, na farko masallacin haram, shine masallacin ɗakin Allah Ka'aba, da kuwa akai maganganun malamai ne. Ita wannan la tushaddur rihal, wannan ita malamai suka ce sake ba kaidi. In dai tafiya zaka je ziyara wani masallaci, to waɗannan masallatan guda uku an hana ka. In ba su ba, in ba su ba an hana ka. Amma la itikafa illa fi thalathati masajid, malamai suka ce akwai tafsiri, akwai ƙarin bayani, domin dukkan su la tushaddur rihal, nan kuma la itikafa. Don mun ɗauki wancan hadisin a zahirin sa la itikafa, to malamai suka ce duk itikafin da za a yi a wani masallaci in ba a masallatan nan guda uku ba, to shi ma bai karɓu ba. Ya na ga duk kun tsira min idanu, kowa mun tsuru tsuru. Kana tunanin akhihi ta kora imani ne gaba ɗaya? Ina fata kun fahimta. To irin wannan ladin da bata kore imani gaba ɗaya ba, to ita ne za a yi amfani da ita a wannan magana ta la itikafa illa fi thalathati masajid. Yasa zaka ga mai wanda ya gane karatun in ya zo la yu'minu ahadukum, sai ce imanin ɗayan ku baya cika. Kaji fassara ta gaskiya. Ma'ana akwai shi amma bai zama mai ba cikakke ba. To a nan ma la itikafa illa fi salasati masajid, itikafin ɗayan ku baya cika.
Ya zama cikakken itikafi in ba a waɗannan masallatan guda nawa ba. To wannan magana haka take. Akwai maganganu masu yawa a cikin wannan, amma ba lokacin da za mu tattauna su. Amma wannan ma ya wadatar ko? An ɗan fahimta a yi daidai gwargwado ko? Ina fata an gane. To amma ɓangaren maganar abin nan, la tushaddu rihal, wannan malamai suka ce shi kan an kore ne gaba ɗaya. Magana ka ɗaura guzuri ka tafi zuwa ziyara wata abin nan wani masallaci ba a yi in ba waɗannan masallatan guda uku ba. Ina fata an gane, ba a yi. Da haka ka tafi Baitul, yanzu haka yadda ake biya a tafi umara, sai ka ce bari in tafi Baitul Maqdis in biya in je ne salloli a wannan masallacin, ya halatta. Amma ba hallelujah zaka je ka faɗa ba a gurin. Sallah zaka yi ka kira sunan Allah, wannan babu laifi. Kamar yadda ya halatta kai visa ka tafi Makka, ka tafi Madina, haka ya halatta kai visa ka tafi Qudus. Ina fata an fahimta. Ka je ka kai sallah, kai nafilfili, kai ibada, kai karatun Qur'ani, ka sake biyan biza kuma ka dawo Najeriya. In kai haka ka bauta wa Allah, ka yi daidai. Na? Ba a zuwa amma ba a zuwa Kaulaha ko? To kun ji Kaulaha ba ta ciki. Dan karkace wannan ka ce to malam ashe to wannan kenan ashe za mu je Kaulaha. A'a, ba wanda ya ce ka je Kaulaha, Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba. Allah ya shiryar da mu. Allah ya shiryar da mu. To shine yake cewa in ba wannan ba. Sai menene? Iqadu siraji alaiha, kunna fitila a makabarta jama'a. Kunna fitila. Shi ma malamai sun tsawatar gaba da wannan. Ina ma'anan kunna fitila? To a nan ne aka samu tattaunawar malamai, wasu suka ce in dai fitila ce da take da alamun wuta a cikinta, to haramun ne a kunna ta a ina? A makabarta. Eh, irin fitilun da wanda wutar ce asali. Fitilun da kala kusan biyu ne zuwa uku. Na farko akwai acibalbal. Na biyu, acibalbal da kendir duka loda su layi ɗaya, kusan duk ɗaya ne. Kendil an ɗan samu ci gaba ne sai aka yi kendil, amma kendil kamar acibalbal ne ai ko? Ina fata an fahimta. Na biyu akwai fitilar koyi. An san fitilar koyi ko? To waɗannan fitilun gabaki ɗayan su wuta ne. To sai kuma wata fitila bayan kendir ta zo, sai ita ma fitilar ta fito daga baya wanda ake pumping ɗinta da gas. Fitilar ruwa. Idan ta sauka ta sauka sai a samu wani ya sake pumping ɗinta, sai ta sauke bau da ita da muke zuwa gurin wa'azi da shauransu. Lokacin kuma ‘yan taso su kuma da ita ake kafa musu ana kaɗe-kaɗe suna rawa. Mala Yakubu bai a Mala Yakubu Batari ya kamata ka isa ka ce Batari bai san wannan fitilar ba. Da me suke zumbaya din kuma? Da me suke zumbayar? Ka ji shi fa. Da ita suke zumbaya da daddare. Mala Yakubu ya ɓaro ma aiki ba ruwana. Ina fata an fahimta. Yawwa, so wannan su ne fitilu kashi huɗu a ƙasar Hausa ko kuma mu ce a yankunan mu na nan. To duk waɗannan fitilun ba a so a je da su ina, kuma ana iya sakawa. Don haka babu laifi dan an yi wayarin an sa kwalakwalai an saka guri ya haska dan saboda musamman irin Saudiya wanda ko da daddare suna iya yin biso su. Suna iya yin biso. Wani lokaci ana idar da sallar asuba za a yi sallar gawa kuma za a kai ta a take. To babu laifi dan an haska da irin wannan wanda ba a ci balbal ba, ba fitilar ko wannan shine. Amma bari mu ji abin da malamai suka ce. Yace li kaunihi bid'a, saboda bid'a ne kai wato wuta ko fitila abin nan. La ya'rifu has salafus salih, malamai ba su san da wannan ba. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, dukkanin bid'a bata ce kuma kowace bata yar wuta ne. Wa fihi aidan ida'atun lil mali, sannan akwai bata dukiya wajen kai fitila makabarta, wa huwa manhiyun anhu bin nas, nassi ya hana a bata dukiya ko li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kashin gawa kamar karya ta ne lokacin da yake laifi, ka zalunce shi baka kyauta mar ba, to ko ya mutu ma idan ka karya kahinsa to ka masa jinaya. Ina fata an fahimta, baka kyauta masa ba. Saboda haka ba a karya kashin gawa in ba da wato abin nan ba. Jama'a za mu dakata a nan. Asali kamata ya yau na rufe karatun nan saboda shiga Ramadan, to amma abin da ya sa ba zan rufe ba, wani ikon Allah kuma kitabu siyami za mu shiga. To za mu ɗan ƙara karatu ko na sati ɗaya ko biyu kafin mu rufe, ko ba komai a ɗan taɓa Ramadan ɗin a ji me yake cikin sa ai ko? Eh, To za mu yi ƙoƙari insha Allah sati mai zuwa za mu yi, ko mu rufe a sati mai zuwa idan mun ga mun ci zango mun samu abin da muke buƙata, in kuma mun ga ba mu samu ba to sai mu haƙura a bari sai mu bari sati na gaba ko mu dan ƙara ya zama sati 2. To Allah dai ya taimake mu, duk dai abin da muke babban fatan mu Allah ya karɓa mana. Allah ya sa dan Allah muke yi, saboda shine babban nasara kuma shine babban buƙata. Kuma Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya biya mana bukatunmu na alheri, ya kuma yaye mana damuwoyi da matsaloli da muke ciki, ya zaunar da mu a ƙasar mu lafiya. Wa alaikum salam. Su ma in so samu, yana tambaya akan masu yin gadi a makabarta, tunda an ce ba a sallah a makabarta ya za su yi? Gaskiyar magana in so samu ne su fita a makabarta su je su yi sallah a wani guri sannan su dawo. Wannan shine abin da ya tabbata, saboda annabi ya hana gaskiya. Kuma kamar yadda muka ji yadda malamai suka faɗa, ba wai kama fuskanci kabarin ba, ko da ko a tsakiyar kaburburan ma haramun. A ce kabari hagu kabari dama kana sallah bai tabbata ba gaskiya. Dole ka fita ka je ka nemi guri can gefe ka yi sallah, in yaso sai ka dawo. Shine abin da ya tabbata. Shi yasa masu makabartan nan, masu gadin makabartan nan, muna kira kullum ko da mun je biso mukan yi kira ga mutanen gari su taimaka bayan Allah nan, kama musu koda mashina, domin yanzu idan aka ce kullum za su yi sallah sai sun fita daga compound na makabarta, kaga ai akwai wahala tsakani da Allah, kuma aiki suke wuni suna yi. To kaga aka sama musu ƴan mashina, duk wasu zirga-zirga ƙanana irin wannan za su yi su cikin nutsuwa ba tare da wani matsala ba. Amma haka aka bar su babu wanda suke kula su sai ƴan kalilan daga cikin bayin Allah wanda suke waiwaita su. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba mu lada da mu da su gabaki ɗaya. Amma dai akwai buƙatar manya. Malam Abdulkadir yana cewa ya kamata a ɗan ƙara bayani game da maganar ziyara. Wasu sukan taho musamman su ce sun zo mana ziyara nan masallacin, ko mu mu ce bari mu je ziyara wancan masallacin, shi ma ya shiga wannan bai shiga ba. Saboda shi wancan ziyara ce ta ibada, ma'ana ka tafi bari ka je wani masallaci domin ka yi wata ibada da niyyar samun wani lada na musamman saboda darajar masallacin ko kimarsa. To wannan shi aka hana, in ba su waɗannan guda uku ba ba a wannan. Amma ai za a iya gayyatar mu Kano mu tafi Kano wa'azi wani masallaci, ko ba haka ba ne? Za ma mu iya tafiya mu ce bari mu je masallacin Malam Daurawa mu kai masa ziyara, wannan baya cikin wancan. Zumunci ne na da'awa ko na wa'azi ko na karantarwa. Yauwa ba ibada ba ne wannan. Amma ka ce bari ka je domin ka yi ibada raka'a kaza, kana ganin zaka samu lada sama da yadda zaka yi a wani masallaci daban. To in ba masallatai guda uku nan ba, babu wani masallaci da ake samun wannan. Ina fata kun gane, shine bambancin. Allah ya shigar da mu. Na'am, gobe ne? Ai yau sati guda da yin lecture mu. Sati na sama muka ce ai ko. Ba gobe ba ne, sati na sama ne. Akwai masallacin mu ne muna da lecture sati na sama. Sati mai zuwa. Na'am. Eh. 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 Kwarai da gaske. Zaka iya yi saboda ka cika wannan abin da kake buƙata ba. Duka masallaci a ɗakin Allah ne. Duk inda buƙatar ka za ta biya nan zaka je. Ko ba haka ba? Eh, babu matsala insha Allah game da wannan. Allah ya shirye da mu. To ina ga za mu dakata a nan jama'a, sai ai haƙuri. Muna addu'a Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ya kawo mana ci gaba. Ga Ramadan yana tunkaran mu, Allah ka sa mu isha lafiya kuma mu yi ibada lafiya. Okay. Okay. To akwai wanda ya kawo fararen riguna, in akwai daidai da ni ma sai a sama mu. Eh to ai gaskiya ne. Nakan fita training ne ma, amma lokacin da kuna bacci. Ya kawo riguna ya ce a raba wa 'yan hizba da kuma mabukata. Eh, to muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya suturta shi da tufafin gidan aljanna. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. اللهم انا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.